الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana ne akan at-tauba, ma'ana tuba kenan. Tuba yana daga cikin siffofi na muminai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake umartan bayinsa da shi a kowane lokaci. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin haka a cikin Alƙur'ani mai girma, inda yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba wacce take ta gaskiya, ba tuban muzuru ba. Ya zo cewa wata rana al'allama al-Tabarasi, wanda yake ma'abocin littafin Majma'ul Bayan, wata rana ya kamu da ya samu buguwa na zuciya. Sai aka yi tsammanin cewa Allah ta'ala ya mai wafati ne, sai aka ɗauke shi, aka mai likafani, aka mai sallah, aka mai wanka, aka mai sallah, aka je aka birne shi. Bayan an birne shi da wani lokaci kaɗan, mutane bayan sun riga sun watse, sai ya dawo, sai zuciyar shi ta dawo ta ci gaba da aiki yadda take. Al'allama Tabarasi da ya farka sai ya ga shi a cikin wani yanayi, sai ya fahimci cewa yana cikin kabari ne. Ya yunƙurin zai fita sai ya kasa. Daidai wannan lokacin sai Allama Tabarasi sai ma Allah subhanahu wata'ala nazar cewa idan har Allah ta'ala ya fitar da shi a cikin wannan yanayin da yake ciki, to ya yi ma Allah ta'ala alƙawari zai rubuta littafi na musamman akan abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani mai girma. A daidai lokacin da Allama Tabarasi yake wannan bayanin, yake wannan nazar ɗin, sai ya zama na cewa ya daidai da lokacin da ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke tona kabarurrukan mutane domin su ɗauki likafani su je su yi wasu abubuwan da su, ya zo domin ya tona kabarin al'allama Tabarasi, ya je ya cire likafaninsa, ya je abin da zai yi da shi. Yana tonewa sai Allama al-Tabarasi rahmatullahi ta'ala alai sai ya kama hannunsa. Sai wannan mai tona kabarin sai ya firgita. Sai Allama Tabarasi sai ya mai magana. Yana mai magana sai ƙara firgita. Sai yake ce mai, ka kwantar da hankalinka cewa ni rayayye ne ba matacce ba ne. Kaji kaji abin da ya same ni, sai aka yi tsammanin cewa na yi wafati ne, sai aka zo aka birne ni. Sai ya ce ma Allama Tabarasi, sai Allama Tabarasi ya ce mai, ka fitar da ni daga cikin wannan kabarin da nake ciki. Sai ya kama hannun shi sai ya fitar da shi. Da ya fitar da shi sai ya kama shi ya kai shi har zuwa gidansa inda yake ciki. Da ya kai shi gidansa sai dukkanin iyalansa da 'ya'yansa suka farin ciki da dawowansa. Sanadiyan haka sai Allama Tabarasi da sauran iyalansa suka yi ma wannan mutumin kyauta, kyauta ta ban mamaki, suka ba shi kayayyaki da kuma kuɗaɗe. Ta sanadin wannan abin, wannan hadisa ɗin da wannan mai tona kabarin ya gani, wannan karama ta Allama Tabarasi ya sanya wannan mutumin ya tuba daga wannan ayyukan da yake aikatawa na tone-tonen kabari. Wannan ita ce tuban da Allah subhanahu wata'ala yake so muminai su riƙa yi a koda wani lokaci, ma'ana tuba wacce take gaskiya, domin an rawaito hadisi cewa dukkanin wani wanda yake tuba daga zunubi to kaman bai da wannan zunubin ne. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa masu tuba, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.